Sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a ci gaba da karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Za mu ci gaba a kashi na 25. Mun isa makaranta, Aliyu ya nuna mani yana son magana da ni. A fuskar shi na gane hakan, sai na tsaya yayin da Zara'u ta ce, "Ɗana, ina son zuwa Malumfashi in mai na gaisuwa, amma kuma bana son mu kwana saboda karatu." Ya ce, "To abin da za a yi shine ku shirya gobe da wuri in zo in kai ku, mu dawo ni kuma in wuce Kano." Ta ce, "To na gode, Allah ya kai mu, sai da safe." Ta nufi ɗakinmu. Ta bar ni tsaye a gaban motar Aliyu yayin da yake zaune ya ɗora hannayensa bisa sitiyarin mota. Na ce, "Aliyu, yau kuwa na ga kamar baka da kuzari kamar yadda na san ka. Ko ka yi ciwo ne?" Ya dube ni da fararen idanunsa waɗanda suka ɗan kaɗa suka yi ja, sai ya ce, "Wallahi ni ma kaina ba zan ce miki ga takamaiman abin da ya dame ni ba. Sai Allah kawai ya sani." Na sanya hannuna bisa goshinsa zuwa wuyansa, na ji sanyi ƙalau. Kuma idan ka dubi Aliyu da kyau ka san akwai magana, kuma na tabbatar akwai abin da ke damun zuciyarsa. Sai na zagaya na buɗe ƙofar mota na shiga na zauna, na kamo hannunsa na haɗe da nawa. Na haɗe yatsunmu, kai idan ka gansu yadda suka manne ka ɗauka haka Allah ya halitta su. Muka daɗe a haka ina lallashinsa da ya gaya mini abin da ya dame shi. Da farko abin da na ɗauka ƙila ko a wajen aiki ya sami 'yar matsala wadda ta ɗaure masa kai. Amma ni kam na san daga wajena babu komai wanda zai dagula masa lissafi, saboda haka ban sa ma raina wani abu ba. A haka dai cikin dabara ta mata na riƙa lallashinsa har ya ƙare ya ce mini sai in na yi masa alƙawarin abin da duk zai faɗi raina ba zai ɓaci ba, kuma ba zan yarda mu yi faɗa da muka saba ba. Na ce, "Yanzu abin da ya fi damun ka kenan?" Ya ce, "E." Na ce, "Na yi alkawari, faɗa min." Ya ce, "Ina bisa hanya na doso hanyar makarantar ku sai na sami zuciyata tana dakan uku uku, wanda har gaban riga ta ya riƙa ɗagawa sama, hannuna ya riƙa rawa, babu abin da nake karantawa a zuciyata sai la haula wala quwwata illa billah. Bayan na aje kuɗazi na tafi hotel na yi odar abinci, amma na kasa ci." Daga nan ya yi shiru kaɗan, na kira sunansa a hankali, ya ɗago kai, muka yi ido huɗu da shi. Na ce, "Har yanzu dai baka je inda nake son ji ba." Aliyu ya yi murmushi ya ce, "Kin amince in faɗi?" Na ce, "Kwarai kuwa." Ya ci gaba da cewa, "Gaskiya Asiya, namiji baya iya yaudarar ɗa namiji. Mu maza mun san abin da ke zuciyar namiji ɗan uwanmu a lokacin da muke a gaban macen da muke so, kamar yadda ku mata kuna iya gane kishiyar ku farar ɗaya idan kuna tare da saurayin da kuke so, ke koma in ce mijinku." Sai na ce, "Wai duk me ya kawo wannan kwana-kwanar, Aliyu?" Ya ce, "Zan gaya miki gaskiya idan ma bai riga ya sanar da ke ba. Wato abin da na gani yau lallai yaya Aminu na matuƙar son ki, so kuma irin na aure, Asiya." Gabana ya ba da ras, hatta laɓɓa na rawa suke yi, na rasa yadda zan yi in yi magana domin tsananin rudewa. Na ce, "Aliyu, shi yasa aka ce zato zunubi ko da ya zama gaskiya. Yadda ka gasgata da wai Aminu na sona, to ni kuma ina gasgata maka ba na son sa, so irin wanda kake nufi. Ina tabbatar maka babu yadda za a yi ya ce haka domin ya ɗauke ni tamkar Hadiza. Don Allah ka fidda wannan zargi a ranka, amma ka baiwa ranka auren mu ya zo, domin yaya Aminu ya ce mani ya sanya ranar bikin su Hadiza, kuma yadda ka ce da namu za a haɗa." Ya yi sauri ya ce, "Insha Allah idan kin samu dama sai mu haɗa a Malumfashi kafin a yi muku hutu mu yi shirye-shiryen abin da ya dace. Kin ga idan an yi hutu sai hidimar ɗaurin aure da biki kenan ya rage mana. Ko yaya kike gani?" Na yi sauri na ɓamɓare hannuna daga cikin nasa hannun, duk sun yi zufa saboda mannewa. Na dube shi na yi murmushi, na matsa dab da shi, na ɗora kaina bisa ƙirjinsa inda ya sanya hannu bibbiyu ya rungume ni yana mai shafa mani gashi tare da sumbatarsa. Ni kuwa dan tsananin jin daɗi har barci ya so ya ɗauke ni bisa ƙirjin Aliyu. Sai zuwa can ya duba agogo ya ce, "Asiya, gara ki je ki kwanta domin kin san gobe da safe za mu tafi Malumfashi." Na samu Zara'u na karatu, ta dube ni ta girgiza kai ta yi dariya. Sai da na yi dukkan sallolina na yi shirin bacci bisa gadona, sannan na warware wa Zara'u yadda muka yi da Aliyu. Ta yi sauri ta tashi zaune tare da yin ajiyar zuciya, ta ɗaura fuska ta ce, "Asiya, a tura maganar wasa, amma maganar Aliyu bisa hanya take, domin ni tun ranar da ya fara kawo ki na lura da yadda yake kallon ki. Babu maganar kanwa a wannan wurin, sai dai maganar so. Kuma muna nan da ke ko bayan an ɗaura, kuma muna nan da ke ko bayan an aurar da ke wajen Aliyu ne, sai kin ji labarin ya ce shi ko ya so ki, hanya ce bai samu ba." Na ce, "Ni kuwa kin san Allah ɗaya ne Zara'u, bana son sa. In Allah ya yarda zargin ku ke da Aliyu ba zai zama gaskiya ba." Zara'u ta ce, "Bari in gaya maki wani abu ɗaya, ba kawai ina son bata maki rai ba ne, a'a, ra'ayin da ke zuciyata kenan. Wallahi wallahi Asiya, a zahiri dai ban taba ganin saurayi da budurwa ba waɗanda suka dace da juna kamar ke da yaya Aminu. Ki tura ta wai kalar fatan jikinku, no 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 no, ki tsaya dab da shi sai in ga kamar irin greeting card ɗin nan.
Nan na Turawa. Amma ba ina gaya miki wannan maganar bane don wani abu. Ni kin san halina, bana iya ɓoye-ɓoye abin da ke zuciyata sai na faɗa. Sai ki yi haƙuri ki fahimci maganganunmu, kuma Allah ya sa mu dace. Amin. Muka kwanta shiru yayin da na riƙa jin numfashin Zara'u na sauka a hankali don ta samu bacci. Ni kuwa ina kwance na zuba ma silin ido. Abubuwan da suka faru tun dawowar Yaya Aminu suka riƙa dawo mani baya, ina ƙoƙarin in gano abin da Aliyu da Zara'u suka gani. Yadda Yaya Aminu ya riƙa mani magana a daren da ya dawo, wato game da yarinyarsa, da irin kallon da ya riƙa mani, lallai ne wannan kallo bai ƙunshi komai ba in banda kallo na so da sha'awa. Haka kuma lokacin da muke zuwa Zaria a bisa hanya, irin tambayoyin da yake mani game da Aliyu, har yana faɗin menene dalilin da ya hana a mana baiko kamar yadda aka yi wasu Hadiza. Na yi shiru sai ya kira sunana cikin wata irin murya wadda a yanzu na tuno akwai dalili mai ƙarfi. Ya ce, "Ki cire ido ki dube ni." Sai na samu kaina ban san amsar ba. Sai ya ja dogon numfashi ya ci gaba da dubata yana ƙara shigar da idanuwa. Sai ya yi mani wata magana a hankali wadda ban ji abin da ya faɗi ba. Ina ƙoƙarin tambayarsa sai na ji ya ja birki da ƙarfi ƙu. Na firgita na kiɗime don ruɗewar na ga mutuwa kusa. Ban san lokacin da na bar mazauni na ba, na koma bisa kan cinyar Yaya Aminu na makale shi sosai, shi kuma ya mani kyakkyawar runguma. Mun daɗe a haka domin ni a lokacin yadda nake jin na kuɓuta daga duk wata halaka, ko menene ya kuɓutar da ni. Sai dai muka ji maganar mutane akan mu suna cewa, "Yaya dai yallaɓai, ba ku ji ciwo ba ko?" Sannan ne na buɗe idona na dubi ya Aminu na ce, "Menene ya faru, yaya?" Ya ce, "Wallahi wani mahaukaci ne ya gifta ta gaban mu, saura kaɗan na taka shi." Na yi ajiyar zuciya sannan na zara jikina daga jikinsa na koma mazaunina. Na haɗa kai da gwiwa ina mai karanta addu'a a raina har muka isa. Shi ko babu wanda ya ce uffa. A nan ya fita ya sawo mana ruwa ya zo ya bani na sha, sannan ya sha muka zauna shiru. Zuwa can ya ce, "Har yanzu jikinki na rawa?" Na ce, "Ya ɗan rage kaɗan." Sai ya riƙa bani labarin ban dariya har hankali na ya ɗan kwanta. Sannan muka isa Zaria. To yanzu na samu haske daga su Zara'u da Aliyu akan Aminu, sai na ji zuciyata ta yi mani ƙuna. Na ce insha Allah ba zai nasara a kaina ba. Lokacin da muka isa Malumfashi mahaifana na gida. Bayan mun yi musu gaisuwa har za mu shige Kuka Sheka, sai Inna ta ce, "Har kun shiga wajen Inna Hafsatu? Hadiza ma ta zo jiya, yau da safe Aminu ya wuce da ita Katsina." Na ce, "Inna, a ce muna gaida ita, wallahi sauri muke yi, yau Aliyu zai wuce Kano." Zara'u ta ce, "Asiya, zancen banza kike yi, wani irin sauri zai hana mu shiga wajen Inna?" Muka shiga ba dan raina ya so ba, muka gaisa. Sai na lura da wasu saitin akwatuna har saiti biyu, da masu ruwan bula da masu ruwan zuma, wato guda shida kenan. Can gefe kuma ga wasu guda biyu masu ja, guda ɗaya irin wanda ya bani. Sai na yi murmushi na ce, "Kai Inna, duk tsarabar taku ce haka?" Ta ce, "Wannan ba tawa ba ce, wai dan shirme ba a samu matar ba, amma wai an haɗo lehen aure." Zara'u ta ce, "Inna, ai ba shirme ba ne, yana da gaskiya, idan ya ce anan zai siya zai kashe kuɗi ƙwarai." Ni ma na ce, "Amma ya yi farar dabara." Ita kuma Inna ta ce, "Ba dan kuna sauri ba da kun sha kallo." Na ce, "Haba Inna, abin da mu ne 'yan kai lefan mun gani a hankali." Muka yi dariya tare da sallama. Mun biya Shagalinku Restaurant mun ci abincin rana. Ƙarfe 2 ne daidai Aliyu ya wuce Kano. Muka mai da hankalin wajen karatu gadan-gadan, ba mu da wani lokacin hutawa. Bani mantawa da wata rana muna kwance bisa gado ɗaya ni da Zara'u, mun yi karatu mun gaji, sai muka ji ana mana sallama, an turo ƙofar an shigo. To ashe Raula ce, wadda a kwanan baya Yaya Aminu ya aiko ta neman mu. Ita Raula mutuniyar Sokoto ce, ajinsu ɗaya da Zara'u. Da muka gama gaisawa ta neme ni da in bata hotuna za ta yi kallo. Bayan ta gama ta ce, "Yaya ban ga hoton wannan yayan naki ba wanda ya zo ran nan?" Na ce, "Kina son ganin hotonsa ne?" Ta yi dariya ta ce, "Eh." Sai Zara'u ta tashi za ta bakin shago ta so mana nama. Na fiddowar Raula hotunan Yaya Aminu, amma banda wanda ya ɗauka da yarinyarsa. Bayan ta jima tana kallon su sai ta ce, "Asiya, a bisa amana ko za ki yarda ki yi min arziki guda?" Na yi murmushi na ce, "Ki faɗa mini, in zan iya zan gaya miki." Ta ce, "Ni dai a gaskiya tun lokacin da yayanki ya zo na kasa sakin raina in yi karatu, ba don komai ba sai don kawai san da nake wa ɗan wannan naki. Shine na kasa daurewa zuciyata. Idan kin san ba shi da wadda zai aura, ki taimake ni ki haɗa ni da shi. Idan ma yana da mata da 'ya'ya, ni dai in har zai aure ni ina son shi, ko yaya kika gani?" Na yi shiru sannan na ce, "Raula, kin san sha'anin aure na Allah ne, amma zan miki taimako guda ɗaya, shine zan gaya wa mahaifiyarsa, kin ga sai ta shawarce shi idan ya amince. To amma ni ba zan iya tunkararsa da wannan magana ba." Ta ce, "Eh, haka ya yi daidai, amma sai ki san yadda za ki yi 'yar dabarar mu ta mata." Na ce, "Insha Allah zan yi ƙoƙari tunda za ni Malumfashi kwanan nan." Muna cikin magana Zara'u ta dawo, muna cin nama ana ƙara shirya yadda zan gaya wa Inna Hafsatu. Bayan ta tafi ne Zara'u ta ce, "Ni kuwa Asiya bani son irin wannan sakarcin. Banda wulaƙanta kai, menene abin zuwa ka ce wai a roƙi namiji ya soka? Idan har yana son ta ba ya ganta ba?
Kuma ke dan rigimar tsiya kin ɗaura gindin zaki taimaka? Na ce ai shi ne fa. To ya zan yi? Sai ta ɗauka kamar bana so ne. Kin ga idan na gaya wa inna, in yana so shi kenan, idan bai so kuma an huta, tunda mace ake matsantawa ba namiji ba. Bayan sati 2 da yin wannan maganar sai na samu wasiƙar Aliyu yana shaida min in shirya zai zo ran Juma'a don mu je Malumfashi bisa daidaituwar maganar aurenmu. Ana sauran kwana 2 mu tafi, ita kuma Zara'u aka aiko Shehu ƙanin mijinta akan ta shirya za a zo ɗaukar taron Juma'a saboda sunan da za a yi ran Asabar na matar Yaya Ahmed da ta samu 'yar budurwa. Da ƙarfe 12 daidai direban Ahmed ya zo ɗaukar Zara'u, ni kuma sai da Aliyu ya sauko masallacin Juma'a sannan ya zo muka miƙa Malumfashi. Mun isa Funtuwa, mun ɗauki hanyar Malumfashi, sai Aliyu ya ce, "Asiya, ba na aron hankalin nan." Na ce a'a, ka fi ƙarfin aro, sai dai in mallaka maka shi duka. Ya dube ni yayi dariya ya ce Allah? Na ce babu shakka. Sai ya ce to na gode. Ya ci gaba da cewa abin da nake so da ke, dan Allah ki min arziki ɗaya. Abun kuwa ba wani abu ba ne, so nake dan Allah za mu je wajen yayata Hajiya Rabi wadda na sha gaya miki a gidan masaukin bakin mijinta nake sauka. Ina son za ku shawarta wasu abubuwa ne da nake jin zaki fahimta tun da dai mace ce kamar ki. Na cire kai na dube shi na ce Aliyu, ba wai bana son zuwa wajen yan uwanka ba ne, a'a, sai dai duk tsawon lokacin nan da kake nema na babu wata yar uwarka mace da ta taba zuwa inda nake ko sau ɗaya. To kaga idan na cika shige musu sai a ɗauka na cika zaƙewa. Ya sa hannu ya dakatar da ni daga magana, ya shiga kawo mani misalai iri-iri har sai da na amince masa, amma na tabbatar masa ba zai sake matsa mani zuwa wani gida ba daga gidanta. Ya yi mani godiya mai tarin yawa sannan ya dire ni ƙofar gida ya ce zan zo bayan la'asar mu je, wato misalin 5:30. Na sami inna ta yi wanka tare da kwalliyar Juma'a kamar yadda ta saba. Ta zauna a tsakar gida tana murza taliya. Na zauna muka gaisa irin ta ɗa da mahaifinsa. Na je na sha ruwa. Ta ce akwai abinci a kicin idan zaki ci. Na ce ciki na a cike yake. Sai na hango mangwaro cikin ƙwarya, na ɗebo na wanke na zauna na sha kusa da innata. Ta riƙa bani labarin cewa ya Abubakar wannan satin zai tafi Kano wajen kwas na wata 3. Na yi murna da jin haka, na ce shi Yusuf inna kun sanya masa ido ya ki ci gaba da ƙaro ilimi har sai Zainab ta zo ta same shi ko? Ta ce don me za a matsa masa, ina laifin aikin da yake yi? Wata ran ba sai ki ga ya tafi ƙaro karatun ba, menene na sauri? Muka bar ta a haka. Sai ta ce shi ma Aminu ya samu aiki a Lagos da kuma Katsina inda mijin Hadiza yake. Na ce still rolling? Ta ce nan fa. Na ce to yanzu wanne za shi kenan? Ta ce ya fi son zuwa Katsina. Na ce Allah shi taimaka. Ta ce amin. Na tashi na wanke hannuna na ce ina zan shiga wajen inna Hafsatu. Ta ce to idan za ki dawo ki amso mani yajin da muka samu a wajen Barka jiya. Na sami inna Hafsatu na alwala, ni ma na nemi buta na yi, sai da muka idar da sallar la'asar sannan muka fara hira. Bayan na yi mata murnar samuwar aikin yaya Aminu, sai na fara tambayar shin inna yaya Aminu ko ya fara maganar aure? Ta ce uwa ni kin dai san halinsa na miskilanci, har yanzu bai yi maganar ba, gara ma 'yan uwansu na ɗanja da suka zo godiya akan tsarabar da ya kai musu. To na ji sun fara masa maganar, ya ce su ɗan dakace shi yana da niyya. Kwanan nan zai je ya same su a bisa maganar idan ya kammala harkokin gabansa. Na ce waɗanne irin harkoki ne? Ta ce da farko akan maganar aikinsa, na biyu wai sun haɗa gwiwa da abokinsa El Bashir za su riƙa shigo da magani a nan ƙasar. Na ce to ni in na ga wani hanzari ba gudu ba. Ta ce kamar yaya fa? Na kwashe yadda muka yi da Lauratu na gaya mata. Ta ce to zan shawarce shi, idan ya amince aikin ga faɗuwa ta zo daidai da zama. Daga nan ta kwaɗo mana zogale muna ci tare da ita cikin akushi ɗaya, muna hirar bikin Hadiza. Ta ce Aminu ya ce ya ɗauke muku komi, abin da yake so ma sai ya gama gyaran wannan gidan saboda ya ce zai canza fasalinsa. Na ce kamar yaya inna? Ta ce zai gyara mini wannan ɗakin yadda zai zama ciki da falo, sai baranda da banɗaki da kicin, sai ɗaki ɗaya tsakar gida saboda zaman baƙi, sauran tsakar gidan da sashen babansu da zaure da ɗakin zaure duk zai rushe su. Ya ja doguwar katanga tsakaninmu ya zuba gini na zamani don amfanin shi. To kin ga tunda ya fara wannan shawarar da alamu auren ya zo. Sai muka ji sallama, na yi sauri na duba agogo ina zato ko Aliyu ne. To ashe ya Aminu ne. Irin kallon da ya mini ganin muna cin zogale da innarsa a akushi ɗaya ya burge shi. Na yi masa sannu da zuwa sannan ya tambayi inna ko akwai abinci. Ta ce a'a, sai dai akwai miya, ana iya ɗora maka doya ko shinkafa. Ya ce kai a bar shi, sauri nake yi, Kano zani in hau jirgi zuwa Lagos saboda kaɗan daga cikin magungunan mu sun iso.
Ta ce, "To yaya zai tafi da yunwa?" Na ce, "Bari in je gida, akwai abinci in kawo masa." Ya dube ni ya ce, "Ke dai Asiya ba kya son ɗaura ɗan kwali, me yasa?" Sai inna ta ce, "Kai dai da fitina kake, kullum sai ka samu abin da za ka yi musu korafi." Na ɗaura ɗan kwali na na fice, na kawo masa abinci na aje masa a gabansa. Sai da ya gama ci ya ja wata jakka katuwa ya fiddo da takardu masu ruwan kwai da masu ruwan kore. A nan ne ya kyalkace da dariya ya ce, "Ku ce ta yi haƙuri, ni na samu mata." Na ce, "Ya Amina, ai ta ce ita a shirye take ta zauna da kishiya." Sai ya ce, "Ta yi rashin sa'a, ba ni da sha'awar mata da yawa, mace ɗaya ta ishe ni." Yana dariya inna ta ce, "Kai, wannan maganar fa mai ƙarfi ce, ba maganar wasa ba ce. A ina ka samu matar?" Ya ce, "Zan kawo ta kwanan nan ku ganta." Ya dube ni ya yi murmushi, sai gabana ya riƙa ɗarɗar. Na ɓata fuska, amma sai ya ce, "Inna, amma fa ba nufa ce." Yana dariya a gare ni, sai raina ya min daɗi. Na ce, "Kai yaya, Nufawa fa mayu ne." Ya kyalkace da dariya ya ce, "Shikenan, na yi maganin ki kenan, sai ta fara cinye ki, tunda na lura ba kya son aure. Ko wasan Katsina da Nufawa zaki kawo?" Na ce, "Don Allah ya karfa mana asiri, kaga Raula ta shiga wani hali, ka rabu da banufiyar nan." Ya ce, "To ke wai ina wasa da ke ne? To ki bari idan na yi shawara da ita banufiyar tawa zan zartar da hukunci." Ita inna da ta ga ya mai da maganar wasan yara sai ta fice ta bar ni da shi. Ya fiddo wasu saitin hankici masu kyan gaske har guda shida, ya dube ni ya ce, "Ko kina so?" Na ce, "Eh, na gode." Ya ce, "Hala saurayinki zaki baiwa." Na ce, "Eh to, yadda nake son shi dole ne ma in bashi, amma ita ma Raula zan ɗibar mata in ce in ji ka." Sai na ga nan da nan ya zare mani ido ya ce, "Asiya, kada ki ga kamar na sa miki ido, cikin wannan hutun ki tsaida ruwan idon ki ki fiddo miji, domin ba ta yiwuwa a aurar da Hadiza ita kaɗai. Shi Aliyun da kika bar shi yana hana kowa magana, za mu zauna da baba mu yanke shawara. Kin ji da kyau?" Kaina na sunkuye na ce, "Eh, na ji." Inna Hafsatu ta shigo, suka yi sallama, zai tafi ya kawo kuɗi masu dama ya bata. Sannan ya shiga wajen inna, ita ma ya bata. To masu sauraro, anan zan dasa aya, sai mun haɗu a kashi na gaba.